A yanzu a nan arewa gaba ɗaya ba gurare da ake da wato zaman lafiya da kwanciyar hankali a irin Kano, maybe da Jigawa State. To, su kuma matsaloli na abin da ya shafi crimes ko ta'addanci da suke faruwa a birane a ko'ina a duniya, irin waɗannan ta'addanci ba ka raba manyan birane da su, kama abin da ya shafi wannan dabanci, abin da ya shafi shaye-shaye, abin da ya shafi sace-sace, yawa kamar nan da muke da wannan magana na kwacen waya da sauransu. Yana faruwa. So amma haɗin kai a tsakanin jami'an tsaro a Kano babu irin shi a Najeriya. Jami'an da suke nan na tsaro a Kano, kamawa daga sojoji, army kenan, navy da air force, da kuma sauran security agencies kamar su 'yan sandan da civil defense, NDLEA da dukkanin sauran jami'an tsaro, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sunana Group Captain Mustapha Suleiman, Commander na Nigerian Air Force Base Kano.
Ga wannan taro da ka halarta wanda ya shafi sha'anin tsaro. Ka gudanar da jawabi a cikin harshen Turanci. A taƙaice, me jawabin ya ƙunsa?
To, na farko dai, shi wannan taro wanda taken shi shine hayayyafa ko kuma bazuwar ta'addanci a birane na duniya. Amma a yanzu ana kallon Kano da irin abubuwa da suke faruwa na ƙalubale na tsaro. Shine taken abin. Kuma bayanin da na yi gaskiya cikin Turanci shine cewar Kano zuwa Jigawa a yanzu a nan arewa gaba ɗaya ba gurare da ake da wato zaman lafiya da kwanciyar hankali a irin Kano, maybe da Jigawa State. To, su kuma matsaloli na abin da ya shafi crimes ko ta'addanci da suke faruwa a birane a ko'ina a duniya, irin waɗannan ta'addanci ba ka raba manyan birane da su, kama abin da ya shafi wannan dabanci, abin da ya shafi shaye-shaye, abin da ya shafi sace-sace, yawa kamar nan da muke da wannan magana na kwacen waya da sauransu. Yana faruwa. So amma a nan Kano, mu ma'aikatan soja ba mu ne a sahu na gaba wajen kawar da wannan abu ba. Yawa wanda suke sahu na gaba su ne 'yan sanda da sauran jami'an tsaro. Sai dai mu muna nan a cikin shiri, a kodayaushe muna ba su goyon baya domin a tabbatar cewa waɗannan ƙalubale na tsaro a cikin jiha da kuma ƙetaren jiha ma an yi nasara wajen daƙile su. So sannan na sanar da cewa haɗin kai a tsakanin jami'an tsaro a Kano babu irin shi a Najeriya. Jami'an da suke nan na tsaro a Kano, kamawa daga sojoji, army kenan, navy da air force, da kuma sauran security agencies kamar su 'yan sandan da civil defense, NDLEA da dukkanin sauran jami'an tsaro, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Don haka tare muke aiki, mu muna ba su goyon baya ba na wasa ba domin a tabbatar cewa an samu waɗannan irin ta'addanci ya yi an cire shi ga baki ɗaya ko kuma an rage shi. Sannan ita ma gwamnatin jihar Kano tana ba da nata gudunmawar, kasancewar shi His Excellency the Executive Governor of Kano State, Abba Kabir Yusuf, shine Chief Security Officer a wannan jiha. So yana ba da gudunmawa ta gaske wajen ganin cewa jami'an tsaro sun yi aikin su kuma sun tabbatar an samu kyakkyawan tsaro a cikin wannan jiha. Sannan ita kasida da aka gabatar Ta ƙunshi maganganu akan abubuwan da suke jawo irin wannan rashin tsaro a ƙasa, musamman a jiha ta Kano, abin da ya shafi ɗin dabanci, satar waya, a'a, shaye-shaye da dai sauran makamantan waɗannan irin ta'addanci da muke da shi a nan Kano. So ɗaya daga cikin manyan abubuwan shine magana ta lalacewar tarbiyya. Lalacewar tarbiyyar nan kuma ta samo asali daga gun su iyaye a gaskiya, saboda su ne suke da alhaki na farko na kula da tarbiyya ta yaransu. Yawa. Sannan babban ƙalubale na biyu da jawo wannan har iyayen su ma maybe suka kasa shine talauci. Shi ma wani ginshiki ne wanda ya haifar da lalacewar matasa, wanda wannan shi kuma ya haifar da magana wannan ta shaye-shaye, wanda ya ƙara harzuka wannan matsala ta talauci da yara ba su da aikin yi suke wannan sace-sacen waya, suke yin dukkan irin waɗannan abubuwa marasa amfani. So dalilin haka kuma ne magana akan irin gudunmawar da ita jiha muka ga tana bayarwa. Kamar ka kula, akwai wani Sani Abacha Youth Center, sannan banda wannan akwai wani Aliko Dangote, shi ma vocational centers. Yawa, so irin waɗannan gurare da state ta ke samarwa, yana da kyau ta ci gaba da samar da su wajen ɗauke matasanmu daga kan titi, wajen ɗauke mind ɗinsu daga matun zukatansu daga yin wasu abubuwa na asha, wajen samar su da ayyuka na yi da za su koya. Sannan idan ka kula sosai, wanda shi ma ne magana a kai, shine yanzu za ka ga wato a rundunar sojojin ƙasa baki ɗaya, musamman Nigerian Air Force, yanzu muna focusing akan abin da ake kira non-kinetic approach, wato yaƙi da ta'addanci ba da makami ba. Yawa, ta yanda muna jawo al'umma wanda su ne dalilin samuwarmu kusa da mu fiye da da. Ana samar da abubuwa kamar yanzu in ka kula, kwanan baya mun fita mun yi medical outreach, wato gudunmawa na kula da lafiya a gurare daban-daban don a kwantarwa da mutane hankali kuma a nuna tausayinsu da ake yi. Yawa, sannan banda wannan akwai vocational centers waɗanda ake yi, wato gurare na samar da koyar da ayyukan yi na hannu. In ka je daidai da Nigeria Force Base Kano, daura da ita zaka ga wani katon gini wanda aka yanzu na biliyoyin kuɗi. An yi wannan musamman don a ɗauke hankalin matasa daga abubuwa marasa kyau, a kawo su inda za su koyi ayyuka na hannu daban-daban domin su amfani kansu, tunda yanzu abinda Bature kira white collar job baya nan. Yawa, so duk yayin da matasan nan aka ɗauke su aka masu ayyukan yi ko koyar ayyuka na yi, to wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen rage musu zaune gari banza, kuma wajen kare su daga waɗannan mugayen mutane masu shigar da su irin waɗannan ayyuka na asha. Banda wannan, a kwanan baya ba mu daɗe da gama abin da aka kira Nigerian Air Force Caspian Cup, wato wani tournament ne aka yi na matasa na ƙasa da 'yan shekara 20 maza wajen ƙwallon ƙafa, wanda shi babban jagoran Nigerian Air Force, Air Marshal Hassan Bala Abubakar, Distinguished Flying Star, ya sa aka ƙaddamar, wanda ya ƙunshi jihohi har guda 36 da federal government da kuma FCT a ciki, wanda aka yi ta yi. Duk wannan an yi ne domin a janye matasa masu yawa, a samar da musu da wani abu da za su yinka yi, as a creating, identifying talent nasu, a ɗauke su daga zaman banza, saboda zaman banzan shine yake kawowa wato su waɗancan mutanen banza suna jan su zuwa waɗannan ayyuka na asha.
To, mun gode.
To, thank.